Assalamu alaikum. Sunana 'Yan Bash. Barkanku da zuwa Hausa Tech TV. A darasinmu na yau za mu ci gaba da darasin da muka faro na editing na hoto. To insha Allah a darasin yau za mu ci gaba da wannan darasi. Saboda haka ba tare da mun ɓata lokaci ba, sai mu shiga daga cikin darasin yau ɗin.
Za ka shiga Play Store, sai kai searching wani app da ake kiransa Background Eraser. Sai ka rubuta Background Eraser, ga shi a farko ya zo mun. Idan ka shiga Background Eraser, sai ka zo wannan na ukun nan, sai ka shiga kai installing nasa. Ni na riga na yi installing nasa akan waya, ba sai na sake installing ba. To sai ka fita, bari in kashe data na. Sai ka zo ka koma ka shiga cikin Background Eraser. Shi ne a nan, gashi bayan na installing nasa, gashi yanda ya nuna a cikin list na apps ɗina. Sai na shiga. To ina so na ɗauko hoton da nake so na cire masa baya, sai na zo kan load a photo, sai na shiga, sai na duba daidai hoton da nake so na cirewa background. Bari na shiga ainihin cikin cameras ɗina yanda na ajiye hotunan. Sai na je kan hoton da nake so na cirewa background. Akwai hotunan da yawa. Yawwa, bari na ɗauki wannan. To sai ka yi cropping hoton, ka rage masa girma saboda wajen da za ka goge ya zama ɗan kaɗan. Sai ka ja hoton kamar nan haka, sai ka zo sama yanda aka saka done, ɓangaren hannun dama ta sama, sai ka danna done. To zai nuno maka nan. Akwai wasu abubuwa guda biyu da za ka gani, wannan ɗan cycle da wannan ɗan ɗigon. To su ne za su suke ake amfani da su wajen goge background na hoton. Akwai kuma wasu settings a ƙasan nan, ga su nan za ka gan su. Akwai auto, akwai magic, akwai manual, akwai repair, akwai zoom. Idan kana so ka jawo hoton kusa-kusa, za ka iya amfani da yatsunka guda biyu haka, sai ka buɗe su ko kuma ka tsuke shi. Shi ne za ka ƙara girman abun nan ɗin. Sannan akwai wannan manual size ɗin nan, idan nan na nan, shi ne za ka ƙara girman shi, wato cycle da yake goge background ɗin ko kuma kaɗan. Akwai gun da za ka buƙaci ka sa shi da yawa, akwai gun da za ka buƙaci ka bar shi ɗan ƙarami. To na farko bari mu fara da auto ɗin nan. Auto ɗin nan za ka yi selecting, za ka jawo, in ka taɓa gefe ka jawo wannan abu, shine za ka selecting kamar wannan kalan kake so ka cire na daidai wannan jikin katanga. In ka taɓa, za ga ya cire maka kalan wajen. Idan wannan na floor ɗin nan ne, in ka taɓa za ka ga ya cire maka. To haka za ka yi ta locating da shi, kana kai shi yanda zai cire maka kalan da baka so, wato background ɗin kenan. Duk yanda ka saita, za ka ga ya cire background ɗin direct ba tare da ka yi wani sha wahala ba. To kamar irin aka samu irin wannan matsala, ya cire maka yanda baka so ya cire, sai ka zo ƙasa nan wajen wannan arrow ɗin. Wannan arrow ɗin ka zo wajensa sai ka taɓa, shine ka yi undo, ka yi undo. To shi sai ka zo nan, sai kai ta kaga nan ma ya bada matsala, sai ka sake taɓa undo. To yayin da yake baka irin wannan matsalan, sai ka daina amfani da auto ɗin nan, sai ka zo ko na gaba, wato magic. Idan ka zo kan na magic, za ka na ja ne yana gogewa direct. Kana yi ka bi shi a hankali, kar ka goge yanda baka so. Za ka ga Yana goggoge maka, yana ciccire maka background ɗin. Sai ka bi a hankali kai ta goge area da baka so. Yayin da ka ga ka cinye wajen nan, za ka zo, wato ka ɗan goge wajen da baka so ka goge kuma ka yi nisa, za ka zo wajen da aka saka repair na huɗu kenan a nan. To a nan sai ka zo ka jawo shi kusa-kusa, sai kana ja ta jikin fuskan naka, kana dawo da yanda baka so ya fita, kamar yanda nake yi. Sai ka bi shi a hankali, duk yanda kake so ya dawo sai ka bi shi ka zana shi a hankali. Sai ka sake komawa kan manual ka ci gaba da gyare-gyarenka, ka bi shi a hankali. Duk wajen da ka goge shi by mistake, kar ka damu. Idan ka gama cire background ɗin, za ka iya dawowa daga baya ka dawo da shi kamar yadda kuka ga na yi ɗazu. Yanda ka ga kalan ba daidai ba ne, baya kusa da jikinka yanda zai iya cirewa, za ka iya amfani da auto. Amma yayin da ka zo kuma kayan jikinka na kama da na background ɗin ko fatarka, to sai ka yi amfani da manual. Ƙara size ɗinsa in gurin da kake so ka goge yana da girma, ka iya ƙara size ɗin abun. Tabbatar ka goggoge gefe-gefe, saboda wani lokaci in ka gama cirewa za ka ga yana, in baka goge wasu wuraren ba, za ka ga yana dawo maka da wasu backgrounds da baka buƙata. Ka bi shi a hankali, tabbatar ka cire komai. Yana ɗan ɗaukan lokaci, saboda haka kar ka yi gaggawa, ka bi abun a hankali a nitse, za ka cire shi da kyau. In ka gama sai ka danna repair, sai ka daddawo da yanda kake so ya dawo.
Yayin da ka gama, sai ka zo sama nan yanda aka saka done, ɓangaren dama ta san sama, sai ka taɓa done. Idan ka zo nan, kun ga still da sauran yanda muka ɗan yi mistake, kamar ɓangaren nan haka, area nan ba mu goge shi da kyau ba. Ka dai ɗau lokaci dai ka kula ka gyara komai da komai. In ka zo kan, sai ka zaɓi a nambobin smoothness, shine yanda bakin ƙarshe-ƙarshen jikin yankan da ka yi zai zama, sai ka taɓa. Ina ba da shawara ka taɓa number 3 ɗin nan. Idan ka taɓa shi ne zai smoothing wannan ɗin edge ɗin sosai. In ka gama, sai ka zo sama nan yanda aka saka save, can ƙarshe ɓangaren dama ta sama, sai ka taɓa save. Sai ka jira shi. Yanzu shikenan ya ka gama. Za ka yi amfani da shi a kai sticker na WhatsApp, ko kuma ka creating white background, ko kuma dai ka sa background, kalan background ɗin da kake so tun daga nan. To amma tun da za mu yi amfani da shi a PicsArt, a PicsArt za mu yi amfani da shi, ko mu danna sama finish ɗin nan. Shikenan, mun gama da background eraser. To abin da za mu yi, sai mu koma kuma mu shiga PicsArt. Idan kana da wani background da kake so ka saka, kamar ka yi downloading background daga internet, ko kuma kana so ka sa ne a saman rubutu, ko wani dai background da kake buƙatan ka sa, za ka iya creating background ɗinka mai. Idan ka zo ƙasan nan, ga kaloli iri-iri da za ka iya. Amma idan kuma kana da hotonka da za ka saka a cikin misali galleries ɗinka, akwai wani hotonka da kake so ka ɗora na background ɗin, ko kaman wani gari haka, ko wani building, ko wani gini haka mai kyau, kana so ka saka hoton naka a ciki, to za ka iya zuwa duk ka yi downloading ka saka, ko ka ɗauko shi daga na wato galleries naka, sai ka ɗora. Yanzu ni zan yi amfani da wannan background ɗin. Bari na taɓa shi, ya buɗe mun. To yanda zan yi in ɗauko hoton shine sai na zo ƙasa nan, sai na zo kan add photo, shine wannan na tsakiya a nan da na jawo, sai ka shiga. Idan ka zo za ka ga hotonka da ka cire masa background na farko yana nan a farko, sai ka taɓa shi, zai yi marking ɗin, sai ka zo can sama ɓangaren dama ka taɓa add. To a nan za ka ga ga alaman wani arrow a nan, ga shi yanda za ka ƙara masa girma, ka iya rage masa girma, ka kama arrow sai ka ja shi, za ka ƙara wa hoton girma. Idan ka sa iya size ɗin da kake so, misali haka, iya size ɗin da kake so kenan. Yanzu kamar misali, tunda zan yi amfani da shi sau biyu, bari na yi flipping na hoton. Ka koma gefe, shi na taɓa flip, sai ka taɓa shi ka juya shi yanda kake so, sai ka ja shi, dan ja shi nan angle ɗin, sai na ƙara girmansa haka, in ƙara girmansa, sai na zo yanda aka sa opacity, sai in taɓa shi, sai daga 100 sai in rage shi na mai da shi kamar 50, sai na danna marking. Sai na sake taɓa add photo, sai in sake marking ɗin wannan hoton, sai in taɓa add, sai na ƙara masa girma iya yanda nake so, kamar misali haka. Ya dai girman yanda kake so yayi, sai ka wato size kai abun nan. Sai in kana so ka yanke wani waje da baka so a hoton, sai ka zo kan crop na ukun nan, sai ka ɗan jawo shi ka rage masa iya, ka cire area da baka so, sai ka danna marking na sama. To a nan za ka iya ƙara wa hotunanka haske ta wannan amfani da wannan settings na ƙasa. Idan ka zo kan adjust, sai ka zo za ka iya wajen brightness ka ƙara masa ɗan haske in kana buƙata. Ka zo wajen contrast, shi ma ka ƙara ko ka rage yanda hoton, clarity amount kana so, saturation kamar yadda muka yi a Bidiyon baya. Sai ka zo ga hue, kana taɓa shi zai na caccanja kalan iya yanda kake son hotonka ya kasance. Ka zo highlight, duk dai wannan settings, duk wanda ka taɓa za ka ga irin abin da zai ƙara da kuma abin da zai rage. To ina baka da shawaran ka dai bi a hankali, ka yi a nitse, ka gyara shi iya yanda kake so. Ka gama ka danna marking na saman can. Idan za ka zo kan effect, sai ka saka duk effect ɗin da kake so. Na taɓa nan. To duk dai ga su nan na saman nan. Idan ka gama ya baka abin da kake so, sai ka danna marking na saman nan. Good kenan. To yanzu kana so ka sa rubutu, ya za ka yi ka sa rubutu? Yanda za ka yi na farko shine ka zo add text, gashi a ƙasan nan. Aka ga yanda aka saka text a nan, sai ka taɓa shi, sai ka rubuta abin da kake so. Misali sunana M Bash, M Bash, sai na marking. To a nan za ka iya ƙara masa girma, ka iya rage shi. Za ka iya canja yanayin rubutun a font na farkon nan. In kana bin su ga su nan a ƙasa, kalar rubutu iri-iri, sai ka zaɓi wanda ya yi maka, sai ka amfani da shi. Kamar ni yanzu bari in sa wannan. Kana so ka ƙara tsayin hoton, sai ka ja wannan na ƙasan nan ko ka rage shi, ko ka amfani da angle ɗin nan, shine zai ƙara girman hoton gaba ɗaya. Yanzu misali bari in sa wannan a sama a gefen nan. To muna so mu sake ƙawata rubutun, za mu iya canja masa kala yayin da muka zo kan color, sai ka zaɓi kalar rubutun da kake so, sai ka zaɓi kala. Ga su nan kalolin da yawa a nan, sai ka zaɓi wanda ya maka. To ni yanzu bari in koma na amfani da fari na. To sai na zo kan stroke. In kuma kana son gradient ne, rabi wani kala rabi wani kala, ka zo kansa gradient, ka bar kan color, ka zo gradient, ko ka yi amfani da hoto, duk yanda ka ga dama. Amma bari mu sa gradient ya zama kala biyu, rabi ya zama ja, ƙasan kuma ya zama yellow. Bari mu sa a haka, sai mu zo kan stroke. Wannan duk muna ɗan ƙawata rubutun ne yanda zai yi kyau. Sai mu zo kan opacity, in kana so ka rage yanda zai bayyana, za ka iya ƙara shi duka, za ka iya rage shi yanda kake so ya bayyana. Mu za mu bar shi ya bayyana yana 100%. Sai ka zo bend, shi ma yanda zai haɗu, sai ka zaɓi blend da kake so. Sai ka zo sai shadow, bari mu saka shadow. Sai ka zaɓi kalan shadow, wato inuwa kenan. Sai ka zaɓi position ɗin, sai ka yi amfani da shi ka sa yanda inuwan kake so ya bayyana, yanda yake zai ƙara wa kyau, wa rubutun kyau. Opacity na yanayin yanda kalan zai bayyana na inuwa, za ka iya kai shi 100, za ka iya kai shi 0, yanda ya maka. Blur yanda zai ɗan yi dishi-dishi ne ko kuma ya clear shi inuwan kenan. Sai ka sa alama iya yawan yanda kake so. Mu bari mu sa shi ya ɗan yi clear kaɗan. Sai bend na ƙarshen nan, shi kuma in kana so rubutun ya ɗan karkace ne, kana so jujjuya ne, sai ka zaɓi yanda kake so ya maka. Kamar mu bari mu bar shi haka. Idan ka gama duk wannan yanda kake so, ka danna marking. Yayin da kuma misali ka yi rubutun da yawa ne, misali zan yi rubuta a Yawwa, to misali ka yi rubutunka da yawa haka, kana so ka saka, kana so ka mai da shi layi ɗaya, za ka iya jan wannan ɗan alama, wannan layi na nan wajen, za ka iya kama shi ka ja shi, zai mai da rubutun layi ɗaya. In kuma kana so rubutun ya zama layi da yawa ne, ka ja shi sama kamar haka. To iya yanda kake so, sai ka ƙara girman su. Ka iya canja kalar yanayin yanda kake so rubutun ya bayyana. Ka zaɓi font da kake so na rubutun. Yanzu bari na yi amfani da wannan. In ka ɓata a rubutun, kamar misali ka yi kuskure, sai ka sake ɗaya ka taɓa rubutun sau biyu, zai dawo da kai cikin wajen da za ka gyara rubutun, sai ka ƙara abin da za ka ƙara ko ka goge abin da za ka goge. Wannan kenan. To yanzu ina so kafin na saka wannan rubutun, ina so bari na kwafe shi, na kwafe shi saboda akwai abin da nake so na saka kafin rubutun. Sai na cancel na rubutun, sai na zo wajen draw nan, sai na zo wajen ƙasa na nan circle, sai na taɓa wannan fill, sai na ja wani ɗan box akwati haka a nan, in canja masa kalan da nake so. Sai in taɓa still, na rage masa opacity na kalansa. Sai in sake, sai na taɓa gefe, sai na sake adding wani stroke. Yanzu kuma opacity ina son sai zama 100%, kalan kuma ina so ya zama blue. Sai in ja, sai ciki haka, sai na danna marking. Abin da nake so kenan. In dawo wajen text, wajen rubutu, sai na taɓa danne na paste rubutun da na riga na yi ɗazu. Sai na ja shi, ina so ya zama ya fi layi ɗaya, in ƙara girmansa, sai in saka shi a cikin wannan akwati. In can saka stroke a rubutun, sa masa kalan da nake so na stroke ɗin. Yawwa, haka ya yi kyau. Yawwa, sai me kenan da mu ƙara? Sai kai dai amfani da duk waɗannan abubuwan da ka ga za ka yi don ka gyara rubutunka. Wannan amount of stroke ɗin, in ka yi da yawa zai cika, in ka ɗan ja shi baya, bari mu bar shi a haka. Nan ka gama da rubutunka, sai ka danna marking na saman can. To wannan shine ɗan tutorial na yanda za ka mai da wannan hotonka daga yanda yake ya dawo wannan. Za ka iya zuwa ka canja kalansa gaba ɗaya na hoton, shine ka shiga kaman curves, sai ka ɗan yi amfani da wannan kalan, ka sake ƙawata hoton ya kai yanda kake so yayi. Misali haka, sai ka danna marking. Idan ka gama editing naka, kana so ka yi saving hoton, sai ka zo sama arrow na ɓangaren dama na can sama, sai ka taɓa, sai ya zo nan wajen, sai ka taɓa wannan gallery. Kana taɓa shi, shikenan yayi saving akan gallery ka, sai ka iya fita kawai ka koma ka shiga cikin wajen hotunan ka, sai ka zo wajen PicsArt. Kun ga ga hoton da muka riga muka editing a wannan tutorial.
To da fatan kun fahimci wannan darasi da kyau, kun gane yadda za ku gyara hotonku, ku iya canja masa wato background. Wato kamar misali ka ɗauki hoton a wani Waje daban kamar yadda kuka gani a darasin, wato yadda zaka canja masa background, ka sa kanka a duk yanda ka ga dama, ka tsara shi ko ka creating wato poster ko wani abu makamancin haka. Saboda haka ina fata an karu sosai. Sannan kuma ina fata idan baka yi subscribing a wannan channel din ba, ka yi amfani da wannan dama ka danna alaman subscribing na ƙasa, sannan ka taɓa alaman ƙararrawa domin duk sanda na sa sabon bidiyo ka zama daga cikin wanda za su fara samun bayani a kai. Saboda haka na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.